Mun sha kakkausan suka, harshe mai zafi daga jami'an gwamnati wanda suka yi amfani da shi wajen yi mana raddi akan wannan magana cikin fushi, har aka ja aka kira wannan ƙungiyoyi suka yi wannan abu da sunan wai sun sa hannu suna ƙarar APC Patriotic Volunteers, suna ƙarar mai girma Alhaji Usman Alhaji a matsayin shugaban ƙungiyar ta ƙasa, cewa zai tada hankali, maganganunsa za su jawo tunziri, ana zuga mutane, ana so a tada a sa mutane su yi fushi. Amma wannan ƙungiya da suka haɗu suka yi wani abu na haɗaka, suka ce su 20 sun kai APC Patriotic Volunteers ƙara, sai kuma muka wayi gari ashe jere aka yi kawai. Ma'ana ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da suka ce ba ruwansu, ba su san wannan magana ba, idan ba a janye sunansu daga cikin wannan ma ƙara da aka ce an kai wato su za su ɗau matakin shari'a. Mun ga takardar da suka rubuta musu. Ita ƙungiyar sunanta Dakata Community Development Association, Dakoda, kuma shugabanta shine Alhaji Awolu A. Muhammad. Ya sa hannu a wata takarda ran 15 ga watan 6 inda ya ce a kul ba ruwansu, ba su shiga wannan kwamacala ba. Ala dole sai aka rubuta musu takardar janyewa. Waccan ƙungiyar ta haɗaka sai ta rubuta takarda su yi haƙuri, sun janye, kuma sun janye shi daga ciki. Dama cewa suka yi su janye sunansu kuma su ba su haƙuri, kuma sun yi haka. Abin mamaki, takardar wannan janyewar sai wai muka ga sa hannun wani mai suna Mr. Michael Nworisa, ko shi ɗan Kano ne. Ba mamaki in ka bi a hankali za ka ga wannan ƙungiya ta Dakata da ta ce ta janye, ƙarshen ta sauran ƙungiyoyin ma ba su ji ba, ba su gani ba, aka shigo da su don kawai a cimma wata buƙata ta babu gaira babu dalili, wani abu mai kama da 419. Maimakon gwamnati ta mai da hankali akan abubuwan da muka zo da su na kurakurai da muka zayyana don ta dawo kan layi. Gwamna ya yi rantsuwa da Alkur'ani zai kare mutuncin mutane, zai kare dukiyar mutane, zai yi aiki tsakani da Allah ba tare da bambanci na siyasa ko launi ko aƙida ko addini ba. Akan haka ya rantse da Alkur'ani. Sai kawai aka shiga bita da kulli, ana neman lallai sai an ɓata Alhaji Usman Alhaji suna. Gaskiya mun yi Allah wadai da wannan salo na mulki, kuma wannan ba zai sa mu daina wannan fafutuka da gwagwarmaya ta faɗan albarkacin bakin mu batun da tsarin mulkin Najeriya shi ya ba mu wannan damar. Kuma ba magana muke ta da hankali ba, ba mu da tarihin ta da hankali gaba ɗaya. Muna amfani da wannan damar don mu jaddada matsayarmu akan bayanan da muka yi gaba ɗaya a wancan taro na 'yan jarida da muka kira tare da ku, muka ba ku bayanin ayyukan gwamnati a fahimtar mu, a mahanganmu, da suka shekara 2 suna bayanin sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, mu kuma muka ce ba haka ba, ba haka muka gani ba. Kuma ba shakka ba mu ji daɗin yadda aka sa wasu mutane marasa ɗa'a suka yi ta zage-zage, suka yi ta abin ba na zagi ba ne, kana da hujja kawai ka kawo. Yawwa, daga ƙarshe waɗannan barazana ba za ta hana mu wannan fafutuka ba, kuma ba za mu daina ba. Zargin kuma muna son mu tada hankali bai da makama balle tushe. Muna da kyakkyawar shaida kamar yadda na faɗa ta kiyaye doka da oda. Mu ba masu tunzura mutane ba ne. Tabbas waɗanda suke tunzura mutane an san su, kuma waɗanda suke ɗaure 'yan jagaliya gindi an san su, su ba su ƙwaya da makamai, wala da an san su. Saboda wannan al'amari ba shi da daɗi. Daga ƙarshe, bayan kammala bincikenmu, mun gano cewa a waccan taro na 'yan jarida da muka yi da ku, bashi da muka ce gwamnatin Kano ta ɗauka daga waje ba na yanzu ba ne. Don haka mun janye wannan magana, amma da abubuwan da muka faɗa a taronmu da ku 'yan jarida muna nan a kansa daram, kuma babu gudu babu ja da baya. Muna taya 'yan uwa musulmi murnar zagayowar sabuwar shekara kamar yadda na faɗa. Haka kuma muna ta'aziyar rasuwar babanmu mai girma Alhaji Amin Ɗanta ta, Allah gafarta masa, Allah ya sa yana aljanna. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.